Ƙanin ajali, ƙanin ajali, ƙanin ajali.
Har yanzu na ji ka shiru akan maganar nan.
Wace magana?
Maganar haihuwar mu.
Na gaya miki ba na su shiga da wani magana. Zubaida, me kika zo yi a nan?
Ka ɗauka ko cikin ƙarƙashin ƙasa ka shiga kana shuka rashin gaskiya ba zan gano ka ba ne? Ai Allah ba azzalumin kowa ba ne, kuma Allah ya tona asirinka a yau.
Kinga, ya isa haka, mu je gida.
Amma wallahi ka ci amanata.
Ba na son shirita, mu je gida na ce.
Asararriyar banza, asararriyar wofi kawai. Wallahi kin yi asara, kuma sai kin ga ƙarshen ki tun daga nan duniya wallahi.
Mu je na ce.
Ƙanin ajali, ƙanin ajali, ƙanin ajali, ƙanin ajali.
Eh, namiji kanin ajali, na sanya san ka a raina babu hiyana bayan na yarda da kai. Ka tafi ka bar zuciyata cikin hatsari.
Namiji kanin ajali, na zo da kokon bara soyayya ka bani. Kar da ka yarda da wai wasu mata na cewa namiji kanin ajali.
Namiji kanin ajali, ku riƙe na masoyin ku ba maki ba. Cewa kanin ajali ma'auni na hankali san ba zai ɗauka ba.
Eh, namiji akwai hatsari, farkon haduwar maka sace zuciya. Zuciya na mallaka maka da yarda sai ka bani kunya. Haske da duhu ka sani san ba sa haɗuwa wuri ɗaya. Na riƙe so na ma'aiki na dace mace kamata ba ka samu ba.
Namiji kanin ajali, baki na rijiya ba wajen wasa ba.
Duk wanda ya yi duka a turmin wani turmi na sako
Wai haka na ji mata kuke cewa namiji kanin ajali ne. Sai kwana ya kare ake mutuwa sai ku gane. Mata kuskure kuka yi riko na mazajen kuma kiya ne. Namiji kanin ajali, iyayenmu maza matsayin su ban gane ba.
Namiji kanin ajali, na yarda namiji ba dan goyo ne ba.
Karkice mini kanin ajali, har abada lakabin nan ba zan amsa ba. Ba zan amsa ba.
Eh, namiji kanin
Yake sauka a zuciya.
Matsayi na fiki ai kimar mace gidan miji riba.
Soyayya ruwan zuma ce, kiyayya ko ruwan guba. Ni da ke in kin duba, auren mu da ke shine riba. Karki butulci a gare ni, ki nazari ki ɗan duba. Shi aure sunna ne na ma'aiki, na riƙe sunar shi ba zan taɓe ba.
Namiji kanin ajali, na yarda namiji ba ɗan goyo ne ba. Duk wanda ya yi daka a turmin wani turmi na sako bai more ba.
Namiji kanin ajali, na zo da kokon bara soyayya ka bani, kar da ka yarda da wai wasu mata na cewa namiji kanin ajali.
Namiji kanin ajali, ku riƙe ni masoyin ku ba muke ba. Cewa ganin ajali ma'auni na hankali san ba zai ɗauka ba.
Namiji kanin ajali, na sanya san ka a raina babu hiyana bayan na yarda da kai. Ka tafi ka bar zuciyata cikin hatsari.
Wannan kukan da ke wanda kin daina saboda ni ban ga amfanin shi ba.
Haba Imrana, haba. Ta ina na gaza maka? Da me wannan karuwar tafi ni da shi da har zaka ringa bari na kana zuwa wurinta?
Abin da kika gani yau, ki nuna kamar baki taɓa ganin sa ba, kamar bai taɓa faruwa ba ma. Abin da nake so da ke kenan.
Hakan ba zai taɓa faruwa ba har sai ka min alƙawarin cewa ba za ka sake zuwa wurinta ba, kuma ba alƙawari ta fatar baki kaɗai ba, sai ka yi min rantsuwa da ba za ka sake kula ta ba.
Ashe ma ke ce namijin, ni mace. Wato zaman ki nake kenan ko? Ke kika aje ni.
To shikenan na ji. Idan ba ni na aje ka ba, ai kana da mafaɗa. Zan je in samu Hajiya in gaya mata duk abubuwan da kake yi. Ai ita ta aje ka tunda ita ta haifo ka.
Ai kinga dakata, dakata. Kar ki gaya mata. Ki haƙuri. Na miki alƙawarin haka ba za ta sake faruwa ba. Kin ji ko?
Mata kuskure kuka yi ko na mazajen kuma ne.
Amma kar ki gaya Hajiya. Kin ji? Kin ji?
Namiji kanin ajali, yayan mu maza matsayin su ban gane ba.
Lafiya ne?
Ai ka fi kowa sanin ba lafiya ba.
Amma dai bai gane cewa ni ne kake ba ko?
Ayo ido na ya gane min abin bakin ciki. Ka san waya na same su shi da wannan la'ananniya? Suna fira suna raha cikin nishaɗi da annashuwa. Wanda ko ni da nake matsayin matarsa ban taɓa tsintar kaina cikin irin wannan yanayi da na gansu tare ba.
Amma kina ganin wannan zuwan da kika yi ba matsala kuwa?
Ai kai ma ka san ba zai wani tambaye ni ba. Kuma ka san me yayi? Leƙowa ɗaki na yi, a tunaninsa na yi bacci. Ya sace jiki ya fita, kuma na san ba inda zai je inda ya wuce mishi wani wannan la'ananniyar mata. Shi yasa kuma ni na ga ba zan iya bacci ba, ba ni da inda zan je ya ɗebe min kewa sai wurinka.
Ni ma hakan ne ke faruwa da ni.
Allah ya sa da gaske kake.
Da gaske nake mana.
Kawai so nake ka bani labari mai daɗi. Kaji.
Kina son maki labari?
Wanda yake da gado a gidan ubansa.
Da mutunci na da kima ban yarda ɗana ya auri karuwa ba. Ko bayan raina in ka auri yarinyar nan ban yafe maka ba.
Zubaida. Zubaida. Zubaida.
Ranki daɗe. Na yi iya nazari na akan yadda zuciyata take shiga a kanki. Amma na ga tana neman ya zaki isa saka mu.
Ya zama wajibi na rabu da Imrana. Domin ba don kai ba, da duk sai nemi maza kuɗin goro, duk sai in ce haka halinsu yake.
Hello, yalla bai. Ok, yalla bai, ga nan zuwa yanzu insha Allah. Ok.
Shi ne ko?
A ba shi ba ne, amma mu je in kai gida idan na dawo sai in baki labari.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sweetheart, sannu da dawowa. Ke nake ta jira wajen awa 2 da ya wuce. Ina kika je?
Na fita ne.
Ina fata dai biki kuskuren zuwa wajen Hajiya. Kin san da ita magana nan ba, domin kin san hakan ba zai haifar mana ɗa mai ido ba daga ni haki.
Ni ko kakan ban mamaki wallahi. Duk da kasancewa Hajiya mahaifiyarka ce, amma ka tuna matsayinta bai kai matsayin Ubangijinka ba. Amma wasu lokutan kakan bani mamaki yadda kake fifita jin tsoronta fiye da jin tsoron mahaliccinka.
Biki bani amsar tambayar da na miki ba.
Ba can na ce ba.
Malam Haladu, na fahimci rainin hankali da rainin wayo a tattare da kai dangane da harkar da kake gudanarwa tsakaninka da mu.
Yallaɓai, wani irin rainin wayo kuma? Na ga a harkar nan ina yin ƙoƙari iyayen da ya kamata akan in ga na aikata abin da kuka sani.
Wani irin ƙoƙari kake yi?
Ai babu wani ƙoƙari da kake yi. Kar ka ɗauka cewa mun sa ka aiki ne kawai ka je ka yi ce ba tare da mun sa ma ido mun san movement ɗinka ba. Wani ƙoƙari da kake yi illa fita da matar mai gida da kake kuna fita yawon shakatawar ku. Ka ɗauka ba wanda ya sani ne? Kuma ka kiyaye.
Salima?
Na'am.
Dawo ina ganin ya kamata a ce ki aure. Kina da saurayi?
A'a.
Khalid yana nan?
Yana ɗakinsa.
Kira shi ku zo tare. Khalid, kana da budurwa ne da kake so?
Eh, ina da ita. Amma ta yi aure.
Wadda ana tunanin a haɗa ku ne kai da Salima.
Ka gani fa na fara jin bacci, ya kamata ka je ka kwanta.
Ai na zata a nan zan kwana.
Rufa min asiri, tashi ka je ɗakin ka ka kwanta sai da safe.
Okay. Sai da safe. Kin ji abin da ya faru kenan. Shi sa zargi bai shi da kyau.
Gaskiya ne. Amma fa gaskiya na ɗauki alhakin ku. Don gaskiya ni a tunanina duk fitar da kuke wani abu kuke aikatawa. Ka yafe mu.
To, zan duba in gani in zan iya yafe miki.
Ga bako ya zo gunki, soyayya ce zan baki. Soyayya. Albishiri na ɗauko a ina zan sauke zuciyata don isar da sako. Ƙofar soyayya na kwankwasa, wace ce za ta zo ta karɓi sako?
Albishiri soyayya linzami ce ta jani korama a can na haɗu da bako.
A rayuwa zuciya sai da makwabci wanda zai sanya zuciya har ta yi ƙarko.
Albishiri na yarda da soyayyar ka na yi masauki a zuciya gare ka bako. Bako mai kyawun sura da kamala, burin zuciya ta mallake ka bako.
Sura na Baki duba ba. Murmushin da na yi in kin duba, sako ne ko baki gane ba. Sa'ilin da na ce ke ce tauraruwar mata, sako ne in baki manta ba. Fure na baki daure ki karɓa, kar ki ce a sako daga bako.
Albishir soyayya nan zame ce ta jani korama a can na haɗu da bako.
Ƙofar soyayya da kwankwasa, wace ce za ta zo ta karɓi sako?
Har kullum in za na ganka idanuwa ba za su zub da hawaye ba. In ko har zan ji sautin muryarka kunnuwa ba sa kurmance ba. In ko har na ji kamshi na jikinka zuciya ba ta yi ƙuna ba. Da sannu zuciya take yin masauki ta yi lale da marhaba da zuwan bako.
Albishiri na ɗauko, a ina zan sauke zuciyata don isar da sako.
Bako mai kyawun sura da kamala, burin zuciya ta mallake ka bako.
Raina gare ki fansa ne, na sadaukar gare ki ba laifi ne ba. In har zan yi hawaye domin ki murmushi, lallai na sani ban yi asara ba. In har zan ga fuskar ki duk sakan ɗaya, har abada da ke ba za na kosa ba. Dube ni na taho ɗauke da saƙon sanki, hannuna ina bara ɗauke da koko.
Albishir soyayya nan zame ce ta jani korama a can na haɗu da bako.
Ƙofar soyayya na kwankwasa, wace ce za ta zo ta karɓi sako?
Zuciya ta kace na baka masoyina domin kai kaɗai ka dace da mafarkina. Wataran na sani za ka zama abokina, zama na har abada ka zama makwabcina.
Kamanninki idanu ba za na manta ba, kin dace da mallakar zuciya ke ta duba. Karki nisa zuciya da ke ta saba, kusanto ni zo ki tallafe ni bako.
Albishir soyayya nan zame ce ta jani korama a can na haɗu da bako.
Ƙofar soyayya na kwankwasa, wace ce za ta zo ta karɓi sako?
Albishir na yarda da soyayyar ka na yi masauki a zuciya gare ka bako. Bako mai kyawun sura da kamala, burin zuciya ta mallake ka bako.
Albishiri na ɗauko, a ina zan sauke zuciyata don isar da saƙo.
Yi magana mana, na ji kamar kana so ka magana.
Ai yallaɓai, magana ce idan na faɗa maka ban san wani irin kallo zaka mun ba ne, shi yasa.
Haba, wanda kai da abin kai fa namiji ne. Tsoron me zaka ji?
To, yallaɓai, magana da nake so in gaya maka tana da ɗaci gaskiya. Amma fa gaskiya ce.
Ka ɗauke ni a matsayin irin mutanen da ba sa son gaskiya ne?
Ko kaɗan yallaɓai, bana tunanin ka a cikin jerin waɗannan mutanen marasa son gaskiya.
Ina sauraron ka, faɗi maganar da take tafe da kai.
Yallaɓai, a iya sanin ka, ka san na zo ne don in riƙa yin direba a gidan nan.
Haka ne.
To amma gaskiya a baɗini ba haka ba ne. Na zo ne domin in riƙa leƙen asirin gidan nan don in tura musu maƙiyanka wanda suka turo ni.
Su waye kenan?
Alhaji Kabiru Yarota da Bilyamin abokinsa.
Ba san abin da na yi wa wa'annan mutanen ba. Amma kar ka damu. Je ka kawai.
Ganin murmushin ka kwana biyu.
Ba wani abu. Ke kan kin tabbata cewa inda akwai wani abu, da tun na miki magana akai.
Ka sanya ni cikin ruɗani. Duk wanda ya gani ya san bana cikin walwala. Haba, sarautar Sardauna, wannan ba halin Sardauna ba ne. Ka ceci rayuwata. Idan ka rabu da ni, rayuwata ta zo ƙarshe. Na san dai duk akan maganan haihuwa ne ko? To shikenan, na haƙura, ban buƙatar a yanzu.
Shikenan. Komai ya wuce.
Jiki kake ta faman yi, ko missing ɗina ma ba ka yi.
Ke ma kin san kin yi ƙarya idan kika ce ban yi missing ɗinki ba.
Shikenan, bari in ɗauko maka mutumin ya.
Hello? Ina fatan dai kin kammala duk abubuwan da na saki.
Na kammala aikin.
Very good. To gani nan juyowa zan zo gidan yanzun nan. Yanzu zan zo yanzu yanzu.
Mansura. Mansura. Mansura.
Yau mai gumawa an guma masa. Rama cuta ga macuci ibada. Yau, yau ɗin nan sai na rama irin cutar da ni da kake yi. Malama Zainabu Abu mai idon cin naira.
Kai kuwa ya aka yi ka san wannan suna?
Ai ba sunanki na asali kawai na sani ba. Hatta ƙauyenku Jamfalan da ke ƙasar Ghana na sani. Kuma na san sirrinki, kuma na san dalilin da ya sa kika baro Ghana kika dawo Najeriya. Kada ki yi mamaki, mai son kama tsuntsu shi ke binsa da jifa. Mun san sirrinki ne ba wai don mu tozarta ki mu cutar da ke ba, sai don ya mana amfani. Kuma amfanin da zai mana za mu biya ki haƙƙinki naira miliyan 5.
Wannan wani irin aiki ne?
Na san za ki yi mamaki saboda kuɗin za su yi miki amfani. Kuma na tabbata wanda kike zaune a ƙarƙashinsa kuke rayuwar aure na ƙarya ba zai taɓa ɗaukar naira 200,000 a dunƙule ya baki ba. Kuma wannan aikin banza ne. A yau idan ya faɗi ya mutu, dukiyarsa sai dai a raba wa matansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa, ke kuma za ki tashi a tutar zero a kore ki a wulaƙanta ki.
Gaskiya ne.
Ya kamata ka gaggauta sanar da ni wannan, saboda wannan banzan ni yanzu baya cikin tsari na. Tuni na riga na saka shi a kwandon shara ai.
Alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama ya kansa ne za ki mana wannan aikin na naira miliyan 5.
To ai ya kamata ku faɗa min wannan wani irin aiki zan yi don nima in sani.
Muna so ki shayar da shi ruwan guba. Imrana, ka daɗe kana cutar da ni, amma yau ɗin nan zan aika ka lahira. Zan aika ka barzahu inda ba a dawowa. Zan aika ka inda ba a ƙwatar kwangila. Zan aika ka inda ba a ƙwatar dukiya. Zan aika ka inda ba a ƙwatar gida.
Hello?
Ranki daɗe. Akwai matsala.
Matsala? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙanin ajali.